الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, muna da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya kaddaro mu da ganin wannan maraice, wannan rana mai albarka. Ga mu mun zo wannan gari, ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ƙarƙashin jagorancin Dr. Malam Murtala Nafi da sauran makarabai masu taimaka masa, mun gaba ɗaya ga mu a wannan garka mai albarka. Kuma Allah ya muna ni'ima, mai girma sarki yaƙin Gagi ya samu halartar wannan taro namu na wa'azi. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi bisa ga wannan aiki da ya yi na addini. Shekaru zai yawa da suka wuce, idan muka haɗu da mai girma sarkin yaƙin Gagi, ni Izala ta tura ne wakilce ta a matsayin ɗalibi, shi kuma yana wakiltar mai alfarma sarkin musulmi. Amma sai na lura sai ya rikide gaba ɗaya, sai ya dawo layin malanta. Ashe babban malami ne, wa'azi wasa ne ba. Ya ce ai masa ne ta gwagwarmaya. Wata na gano ziyara, yana ba ni labarin farkon tun al'amarin Izala, tun ni ba a yi ne ba. Ashe tun wancan lokaci ana ba suna gudunmuwa. Allah ya kara mana rayuwa albarka. Allah rahma, tun da lokaci ya riga ya wuce, ka diba mana Qur'ani, sura mai lamba ta 49, aya ta 1. Sura tana da ayoyi guda 18, kuma tana magana akan darajoji da girma da matsayi irin na manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya ci. Hujurat.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Wato wata jama'a ta yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai suka yi ayari bani Tamim, suka zo wurin manzon Allah suna neman a ainihin wato shugabantar musu da wani. Kamin shi manzon Allah yi magana, sai da na Abubakar yana faɗin, to ya manzon Allah, shugabantar musu da wani. Sai da na Umar radiyallahu anhu, gaba ɗaya kowanne suna da wanda yake ganin shi ya kamata a shugabantar. Sai Allah ya turo da wannan aya daga wurin Allah subhanahu ta'ala zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam domin a isar da wannan sako da waɗannan mutane masu girma wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne ainihin wato Sayyidina Abubakar tare da Sayyidina Umar bin Khattab. Waɗannan masoya ne na manzon Allah, mutane ne masu girma, masu matsayi, masu daraja wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamin mu fasara a wannan aya, Allah rama Hassanu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fito tare da Sayyidina Abubakar, tare da Sayyidina Umar bin Khattab, sai ya ce da sahabbai, kun gane waɗannan, haka za mu ba su, haka Allah zai tayar da mu gobe kiyama. Shi yasa idan ka je Madina ka shiga rauda inda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma baina baiti wa minbari rawdatin min riyadil janna. Idan ka shiga wannan wurin, wannan ɗakin, Annabi Muhammad ya ce to wani dausayi ne daga cikin dausayi na aljanna. Duk sanyi, alaramma, ita Madina birni ce, ka gane ko? A Qur'ani duk inda ka ji Allah ya ambaci Madina, to yana nufin city, ba ƙauye ba ce. To shi yasa hatta yanzu wannan lokaci yau da muke magana, da baturen Ingila zai sauka Madina, sai ka gane shi wata kwana ya koma ba ƙauye, yana kallon wani abu wanda ba wuce garin su. To kana shiga rauda, duk sanyin Madina zaka ga ka shiga wani wuri na daban. Gaskanta waccan magana ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, zaka samu natsuwa, ka ji wani sanyi wanda ka tabbata ba sanyin AC ne ba, daraja ce ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma kana daga kai sai ga wannan aya wadda Alaramma zai karanto mu da gaba kaɗan, ga ta nan rubuce. A wannan ɗakin akwai kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai kabarin Sayyidina Abubakar Siddiq, akwai kabarin ainihin wato Sayyidina Umar. Shi yasa bayan manzon Allah ya rasu, Sayyidina Abubakar ya rasu, Fatima mata a Aisha matan manzon Allah ta yi burin ta mutu a aje ta a cikin wannan ɗakin. Ana haka sai ga takarda sai na Umar ya aiko, to yana nema idan yi wafati shi ma aje shi nan kusa da masoyi ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bayan lokaci kaɗan kuma sai yi wafati, sai waccan magana ta manzon Allah sai ta ainihin wato tabbata. Shi yasa yanzu ga sunan kwance wuri guda a cikin ɗaki guda, ɗakin na Aisha dan shi a kawale ɗakin tana nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. To sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi imani, la tuqaddimu bayna yadayi wa rasuli, kada ku shiga gaban Allah gaban manzon Allah wurin magana. Shi yasa ko yanzu kuskure ne a zo ana magana a aka maka Allah malam silami Allah ga tambaya ya kake ganin kaza kaza, sai dai wani shiwo ya ji baki ne, ai billahi lazi ba daidai na ba, bayan ga mallami zaune ba harka ta ba, shi ba kayan nake ne matsalar gyaran mota ya iya, amma da an kawo magana sai ya hufe jiho baki ne. Babu wanda aka raga wa yau sai likita, da an zo asibiti gaba ɗaya al'amari kowa sai ya ja baya a ban likita har cewa ka yanzu ɗaki ya bashi da ita, kuma duk kowa sai ya koma ɗaki a tsara mai idanu. Amma malami ba a bar shi magana. Sai sa zo matsalar addini da jahili da malami da wanda bai da alaka da makaranta, bai zuwa makaranta, bai da addini gaba ɗaya bai dame ba, sai ka ji ya danno rantsuwa billahi allazi la ilaha illa huwa abu kaza haram na, abu kaza haram na, wasa ka wa faɗa maka wa an mallamin kai na ka koya. Don shi na addini bai da control gare ka, ka faɗi duk abin da ka gara ma kuma ka rantse da Allah. Ina bakin ma'aikatar alhazai wani wata fatawa dangane da al'amarin saki ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa haka na abin yake. Sai an ce mai ga wani malami sai ce akan maka Allah, wannan ce akan maka Allah din bayan ka ba da fatawa kuma karanci da Allah ni mi zan cewa al'amari na addini Allah da manzansa su suke zartar da hukunci. Annabi bai nan, amma daraja da matsayi na Annabi Muhammadu wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa babu abin da ya rabu, daidai shigar shi na raye. Amma yanzu wane ne al'amari yake hannunsu? Malamai ma'abuta addini, malamai ma'abuta ilimi, wayanda Allah ya ce su ne mutanen shi, wayanda Allah ya ce su ne suke da girma wurin Allah, wayanda Allah ya zaba ya ba su aiki. Shi yasa malami shi ma yana da ban tausayi. Duk wanda za a ajiye a ce shi an malami shi zai ba da fatawa, to yana da ban tausayi. Wani malami yake cewa wallahi babu radda ya ka shiga tashin hankali irin radda aka ce mallan ga tambaya, to kame a tambayo, kame a karanto tambayar nan jini ne ya hau, hankali ne ya tashi. Domin me? Yanzu yana magana ne a matsayin wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ba da fatawa. Saboda bayan Allah malamai a yi hattara, ɗalibai yan uwana mu yi hattara. Baiwa ni da adda ƙananan shekaru a ba da fatawa in ba da fatawa kuma yana bubbudawa billahi allazi la ilaha illa huwa babu wata matsala wadda ban iya cewa wani abu kanta. To ni a matsayin wa? Bayan ga malamai gwaraza masu gwagwarmaya tun ba a heka ba, ka ba da lamari gare su. Yana daga cikin ladabi an ka yi tambaya ka diba cewa akan wakala to wannan tambaya ban mu mallan. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Ya ku mutanen gaji ku ji tsoron Allah. Ya ku mutanen Sokoto ku ji tsoron Allah. Ya ku mutanen Najeriya mu ji tsoron Allah. Cikin jin tsoron Allah muna samun jin daɗin duniya da lahira. Da an ce ka ji tsoron Allah to an gama magana gaba ɗaya alarma. Shi yasa Qur'ani Allah ya tunana ta wannan kalma, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye haƙoƙin Allah. Addini yana da iyakoki, to ka tsaya inda an ka ce ka tsaya. Aiki ko ka yi shi Allah bai an sa ta sai ka yi shi bisa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole sai an yi aikin nan bisa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce duk wanda ya zo da wani aiki wanda a cikin aikin nan babu umarnin mutum, aikin nan abin maiwa ne, Allah bai so ne. Kuma shi ne son manzon Allah, kawa manzon Allah da'a. Da an ce Annabi Muhammadu to zai ka da sami'na wa ata'na. Allah ya gafarta wa malam wani daga cikin malamanmu yake cewa duniya babu wanda adda girma wurin Allah kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace amma ba dan uwan Allah na ba.
Ko ba haka ba? Ba abokin Allah na ba, ba mataimakin Allah na ba, bawan Allah na. Sai dai bawan Allah, bawan Allah mai matsayi wurin Allah wanda babu wani mahaluki mai matsayi wanda ya kai ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai sa mu insha Allah babu wanda muke so muke ƙauna muke sallamawa da an ci Annabi Muhammadu mun yadda. Yan Kala Kato kun yi latti, very late. Duk Najeriya su nawa suke? Su biyu na daga ɗan gwangwan jigowa sai masu suka da ba ta je ko ina ba, kuma wallahi da ba za ta yi albarka ba. Yau in ka ce ba aiki da Buhari, to da menene za a yi aiki? Addinin ka bai yiwa. Shi yasa wani malami ya ce wata rana ya ga ɗaya daga cikin su Makka ya sa ihrami, sai ce wani a Qur'ani na Allah ce ka sa ihrami nan. Ya ɗauki niyyar umra daga Zulhulaifa, ya sa ihrami, ya ɗaura guda, ya rataye guda, ce to ina aya a Qur'ani inda Allah ce ka sa shi? Ce dole sai an yi aiki da sunnan na ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Addinin bai yiwa sai da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shine Allah ya aiko. Allah ya aiko shi don ya bayyana muna. Idan a Makka ko a Madina ana saukar da Qur'ani Larabawa sai manzon Allah musu bayani, ashe mu min babu aula. Muna buƙatar bayani, kuma bayanin nan suna nan cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a waccan ayar lokacin da Luqman yake nasiha zuwa ga ɗansa yake cewa inna shirka la zulmun azim, ya ce kaga shirka ɗin nan zalunci ne mai girma. Da annabi ya zo fassarawa a hadisi sai annabi fassara mana abin da Allah ke nufi. Kuma haka matsaloli ɗaya bayan ɗaya za ke ta ɗaukowa, za a ga tafsirin sai ai tafsirin Qur'ani an sa hadisi sai ma'anar ta fito. Kuma yana daga cikin one of the best categories na tafsiri na bayyana ma'anonin Qur'ani shine a haɗa da ainihin wato Qur'ani da Qur'ani, ko haɗa Qur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko hada da Qur'ani da ainihin wato aqwalus salafus salih, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce mai dan abin sai ce akan wannan aya, me wani da sahabbai ce akan wannan aya. To in ka ce ba za a yi ba, to yanzu yaya kake so a yi addini? Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Shi Allah inna Allah sami'un alim. Mulkin Allah ba irin mulkin mai girma sarkin yaƙin gagina ba. Don yau makwabci ne na iya wuni ya kwana bai ci ba, bai sani ba. Sai ya hito a cikin ranka da an wani bai da lafiya, wallahi ban sani ba. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wata rayuwa mai nishi ƙwaya a doron ƙasa face Allah ya san da zamanta, ya san da inda take, shi yake kula da ita, shi yake ba ta abinci, shi yake renonta. In tana da lahiya ya sani, in ba ta da lahiya ya sani, in tana cikin bakin ciki ya sani, in tana cikin farin ciki ya sani, in wani abu ya dame ta ya sani. Babu wani abu wanda zamu face Allah ya sani. Shi sami'u ne, yana jin motsin mu, yana jin maganganun mu. Shi yasa waccan matar Allah rama da Sayyidina Umar ya wuce ya ji suna magana, tana faɗa sanya ma nono ruwa. Sai ɗiyar take faɗin a'a, ai ba za a sanya ma nono ruwa ba. Sayyidina Umar ya yi huɗu ba ya ce kar a sake yi, haramun na. Sai ɗiyar ta, sai uwar ta ce to idan Umar ya ce kan mu yi, yanzu Umar yana tare da mu ne, yana jin mu ne, ya san maganar da muke. Sai ɗiyar ta ce ai ubangijin Umar yana tare da mu, yana ji na, yana jin ki, domin shi sami'un ne alimun ne. Wannan ɗiyar sai ce same na wa ɗana. Shi ne sai na Umar ya aika an kira sai ce wannan yarinya lalle yarinya ce mai tauhidi, ta san Allah. Jama'a mu bi Allah mu zauna lafiya. Duniyar dai yan kwanaki ne kaɗan sai labari. Mu bi Allah mu samu rahama Allah. Idan ba haka ba ɗan Najeriya ga talauci, ga zahi, ga rashin tsaro, ga yunwa, ga bala'i, ga bid'a, ga shirka, kuma ka mutu ka tafi aljanna, ka tafi wuta, ka yi hasara. Amma wallahi duk wahalar da muka yi, idan mun ka bi Allah minti guda na aljanna, Allah ya ce Allah rahma fil aure ya an kai ya labarin wahala, ya ce ubangiji ni wallahi ban taɓa sanin wahala ba. Da ɗai duniya cikin daɗi na rayu. Me yasa? Ya manta duk wahalar da an kai. Tambaye mai kuɗin ango ko nan duniya, ai ba yanzu yanzu ya zama kuɗi ba. Ɗazu na ga wani gwamna ya wuce, wani tsohon gwamna ya gama can mai tuyan masa, sai ka ce masa Allah sarki na koyi tallan masa. Wai gwamna da ya yi tallan masa, amma yanzu ya mance sai ana irin labari irin haka.
To da haka in ka bi Allah, Allah ya baka aljanna, sai ka mance da duk matsaloli na duniya, ka mance da wahala da rigima da baƙin ciki. Don ka san Allah rama an zo wa'azi, wani mallami ya ta waɗan falaloli na aljanna idan mallam Hamisu suka yi can, sai mallami ya ce kuma aljanna ba a ce wane da wani dattijo ya kabbara dole sai da an sa ashe duk abin da an matsalar ba ce wane, to an ce aljanna ce wane ya faɗi. Allah ya sa mu cika da imani. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
Allahu Akbar. Mun saurari wa'azi daga bakin Sheikh Buhari Ibrahim Bazza, Allah ya saka da alkhairi, da shi da Alaran Hassanu Abubakar Umar Marafa Silame.